Sashen yaɗa labarai ta intanet na Daily Trust ke gabatar muku da Shirin Najeriya a Yau. Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Bilkisu Ahmed ce tare da sauran abokan aiki ke muku barka da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon Shirin Najeriya a Yau. Yau a cikin shirin namu mun tattauna ne akan yadda kuri'un 'yan Najeriya za su yi tasiri. Shin suna ganin kuri'un nasu za su yi tasiri? A yayin da ya rage saura kwana 3 kafin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya, ranar zaɓe zai kasance 25 ga watan Fabrairu na shekarar 2023. 'Yan Najeriya da dama za su je su kaɗa kuri'unsu domin zaɓen shugabanni da za su mulke su nan da shekaru 4 masu zuwa. Yaya zaɓen zai kasance ne? Shin kuri'un 'yan Najeriya za su yi tasiri? Bari mu ji ta bakin 'yan Najeriya.
To, sunana Aminu Mai Tsada daga Sabon Garin Zaria. To, insha Allah muna fatan wannan zaɓe da za a yi na ranar Asabar ƙuri'ar mu za ta yi tasiri, duba da yanda hukumar zaɓe ta yi tanadi da shiri mai kyau wanda kusan za mu iya cewa ba taɓa irin shi ba. Kuma ita ma gwamnatin tarayya ta fito da tsarurruka wanda ake ganin cewa a talakan ya kada ƙuri'a kuma ƙuri'a shi za ta yi tasiri insha Allah.
Sunana Alkasim. Tabbas wannan zaɓe da za a yi zaɓe ne wanda mu dai za mu ce a iya wayanmu ba mu taɓa ganin zaɓe da yake da dambarwa irin wannan ba. To amma insha Allahu ƙuri'anmu za ta yi tasiri yanda ya kamata. Allah ya ba mu shugabanni na gari masu jin tausayinmu. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi a gare mu. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sunana Suleiman Muhammad. Da dukkan alamu wannan zaɓe da za a yi sati mai zuwa, ƙuri'o'inmu za su yi amfani saboda kasancewar mutane sun ga abubuwa iri-iri kama da shekara 16 da PDP suka yi da kuma wannan 8 da APC suka yi. So mutane sun ga menene ya dace, sun san menene ya kamata. Ko da mutane sun karɓi kuɗi, za su karɓi kuɗi kuma za su yi wanda ya kamata. Saboda a baya wasu mutanen suna karɓan kuɗi ya kasance sun zaɓi abin da ba shi ba ne ya kamata. Kuma sai a zo a sha wahala sosai. Yanzu dai ka duba wahalhalun da aka sha tsakanin shekara 8 ɗin nan, mutane an ji jiki sosai. Saboda haka ina fata mutane za su yi amfani da ƙuri'arsu ta inda ta dace kuma in sha Allah za ta yi amfani saboda kamar lokacin da ya faru a baya.
Tabbas muna sa ran ƙuri'unmu za su yi amfani, musamman ganin cewa wannan na'urar zaɓe da wannan gwamnati ta kawo, watan BVAS, da kuma abu na biyu muna sa ran cewa gwamnati mai ci ba za ta yi interfering akan wannan zaɓen ba.
Wasu 'yan Najeriya kenan suke bayyana ra'ayoyinsu akan ko kuri'unsu za su yi tasiri a zaɓe mai zuwa. To yaya shirye-shiryen INEC ganin cewa 'yan Najeriya na da tabbacin cewa kuri'unsu za su yi tasiri? Akwai yiwuwar na'urar BVAS za ta iya ƙin yin aiki. Wane shiri na daban suke da shi idan na'urar BVAS ɗin ta ƙi yin aiki? Mai hukumar kuma ta shirya yi domin hana sayan kuri'u? Duk waɗannan tambayoyi ne da hukumar INEC ta amsa.
Hukumar zaɓe a ƙoƙarinta na zurfafa dimokuraɗiyya da kuma gudanar da sahihi da kuma ingantaccen zaɓe shine ta ƙirƙiro da yin amfani da fasahar zamani, ta inda a shekara ta 2015 da 2019 ta yi amfani da smart card reader wurin tantance mai kaɗa ƙuri'a kafin a bashi dama ya yi zaɓe. Yanzu kuma sai ta daɗa inganta wannan na'urar ya koma BVAS, wato my Bimodal Voter Accreditation System, ta inda za a amfani da ɗan yatsa a tantance mutum, sai kuma a ɗauki hoton fuskan shi idan ɗan yatsan bai ɗauku ba. Kuma ita wannan na'ura BVAS ɗin har ila yau ita ce za a yi amfani da ita wurin aikewa da sakamakon zaɓe na rumfar zaɓe a yanar gizo kai tsaye da zarar an gama tattara sakamakon zaɓen a rumfar zaɓe. Jami'an mu da ke wurin za su cike a takardar da aka tanadar EC8A Su saka hannu da signature da kan sarki, sai su ɗauki hoton wannan takardar a sa ta a yanar gizo, ta inda duk inda mutum yake idan ya ziyarci shafinmu na intanet www.inecelectionresult.org zai ga sakamakon rumfar zaɓen. Kaga kenan wannan shi ya daɗa inganta zaɓen, ya daɗa zama mai da zaɓen kuma ya zama wato kaman a bayyane, tunda duk inda mutum yake zai duba zai ga sakamakon zaɓe. Kuma mun lura cewa da ɗin daga rumfar zaɓe da aka gama tattara sakamakon zaɓe zuwa wuri na gaba na tattara sakamakon zaɓe, wato RA collation, a nan ne sai kaga 'yan bangan siyasa su tara jami'anmu, su yaga takardar zaɓe, su kawo wata su cike ta yadda suka so, su kuma tursasa jami'anmu su saka hannu kafin a je mataki na gaba na tattara sakamakon zaɓe. To yanzu idan ma har sun yi wannan abun, to already tun daga rumfar zaɓe an riga an ɗaura sakamako a yanar gizo. Kan ga kenan an daƙile wannan, so an daɗa mai da zaɓen ya zama karɓaɓɓe kuma a bayyananne a idon duniya. Hukumar zaɓe ta yi tanadi na musamman domin idan ita na'urar BVAS ta samu matsala a kowace rumfar zaɓe, akwai wanda muka tanadar, wato backup, wanda da zarar wani na'urar ya samu matsala za a iya sauyawa da wani sabo idan har aka yi ƙoƙarin gyara shi bai gyaru ba. Akwai jami'anmu da aka ba su horaswa na musamman wanda aka kira su RACTEC, wato Registration Area Technicians, wanda kowane gundumar zaɓe tana da RACTEC guda ɗaya. Zai ta zagawa ranar zaɓe yana dubawa, idan har akwai rumfar zaɓe da take da matsala na na'urar BVAS, zai yi ƙoƙari ya gano meye matsalan saboda ya gyara. Idan har matsalan ta kasa gyaruwa, to akwai ita wannan backup ɗin na BVAS ɗin da aka tanadar, zai ɗauki guda ɗaya, zai daɗa seta ta da duka bayanan wannan rumfar zaɓen domin a ba su su ci gaba da gudanar da zaɓen su da ita kamar yadda aka tanada. Hukumar zaɓe tana aiki na haɗin gwiwa tare da hukumar EFCC da ICPC da ma hukumar 'yan sanda wurin ganin ta daƙile matsalar shi wannan musayar ƙuri'a da kuɗi ɗin. Duk wanda aka kama za a hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. Kuma nan hukumar zaɓe ta haramta yin amfani da waya da yake ɗaukan hoto ko kuma duk wata na'ura da za a iya ɗaukan hoto da ita, domin an lura mutane sukan zo ne su yi zaɓe sai su ɗauki hoton saboda ya zama shaida cewa eh, mun zaɓi jam'iyya kaza, domin a je a ba su ɗan abin da ake bayarwa na goro. Bayan nan kuma hukumar zaɓe ta daɗa tsara rumfar zaɓen, ya zama daga jami'anmu suna kusa da akwatin zaɓe, suna kusa kuma da inda za ka je ka dangwala. Da akwatin zaɓe da gurin dangwalawa yana da ɗan tazara, ta inda mutum zai je dangwala sai ya ɗauka ya nuna mutane cewa na zaɓa, ko ya nuna party agent cewa ai na zaɓen, kafin ya dawo ya jefa akwati. To yanzu ga jami'ar mu, ga akwati, ga kuma gurin dangwalawa, ta inda da zarar ka dangwala za ka jefa shi akwati ba za tare da ka nuna cewa ga zaɓin da na ba. Duka waɗannan su ne hanyoyi da aka bi domin ganin an daƙile wannan mummunan ɗabi'a na musayar ƙuri'a da kuɗi a cikin harka na zaɓen.
Zainab Ismail Abubakar kenan, jami'a a sashen yada labarai ta hukumar INEC. Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust. Kuna iya jin Shirin Najeriya a Yau a shafinmu na aminiya.dailytrust.com ko a shafukanmu na sada zumunta, wato facebook.com/aminiyatrust da kuma twitter.com/aminiyatrust. Haka kuma kuna iya neman shirin a Apple Podcast da Google Podcast da Buzzsprout da Spotify da TuneIn Radio. Sannan za ku iya sauraron shirin ta Freedom Radio kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola, jihar Adamawa. Sai kuma ta Unity FM a kan mita 93.3 a Jos, jihar Plateau, da Badeggi Radio kan mita 90.1 a Minna, jihar Neja, da kuma Progress Radio kan mita 97.3 a jihar Gombe.
A kowace rana ina samun damar sanin abubuwan da ke faruwa a arewaci da ma sauran sassan Najeriya daga jaridar Aminiya.
Domin labarai da ɗumi su da kuma bincikar gaskiyar labari, shafukan sada zumunta na Aminiya
da aka tantance su na so na duba a ko da yaushe.
Barkanmu da dawowa. Muna dai tattaunawa ne akan yadda kuri'un 'yan Najeriya za su yi tasiri a zaɓe mai zuwa. Masana kuma fa, yaya suke kallon al'amarin?
Shin su ma suna ganin kuri'un 'yan Najeriya za su yi tasiri duba da yadda hukumar INEC ta ce ta shirya tsaf? Abokin aiki na Muhammad Awal Suleiman ya tattauna mana da wani masani kan al'amuran yau da kullum.
Sunana Professor Kamal Bello, ni ne Dean, Faculty of Social Sciences, National Open University of Nigeria, Abuja.
To, madalla. Prof, lura da irin yanayin shirye-shirye da hukumar zaɓe INEC take ta riga ta yi da kuma tsare-tsaren da ake yi a ƙasa baki ɗaya, kana ganin ƙuri'un 'yan Najeriya za su kai ga gaci?
To, za su kai mana, saboda kasan Najeriya inda muke, komi mu muna yin shi lokaci wanda lokaci ya kure ne. Jiya ne ke karanta cewa ko mai sunan shi migration suka bada visa approval na mutane wanda za su so su sa ido a kan election namu. To, kasan abun da ya kamata su yi more than one month ago ba yi ba. Sai last week ko Friday ne suka fara shirye-shiryen su bada approval na visa mutane wanda za su zo su duba election daga ƙasar waje.
Wato waɗanda za su zo su sa ido kenan, kamar masu sa ido na musamman da ƙasashen ƙetare.
Eh, daga ƙasashen ƙetare za su zo.
Na'am.
To, an bada approval, na karanta cewa immigration ya bada approval a cikin gaggawa, approval na visa nasu. Kuma wannan abun ya kamata su yi shi sati 2 ko 3 wanda ya wuce. Amma yanzu an yi.
To yanzu Prof, idan muka kalli yadda abubuwa suke, a da dai mun san akwai maganar sayan ƙuri'a da maganar satan akwati da maganar banga dai a harkar siyasa. Gashi an zo an canza kuɗi kuma babu ma tsabar kuɗi a hannun mutane. Kana ganin za a sai ƙuri'a ko kuma yanzu dai kawai keke da keke za a yi, kowa zai zaɓi wanda yake so?
To, ka san abin wanda mutane ba su gane ba. Siyasa na Najeriya kamar gado ne, kamar al'adu ne, al'ada ne na wani. Akwai wanda suna PDP tun 1999 ba su fita a wurin ba.
Tun shekarar tun da aka da demokaradiyya kenan.
Eh, 1999. Akwai wanda suna AC, ACN ko AC ko AT ko CPC ko ANPP ko APP. Tun 99 suna wurin. Ko sun ci ko ba su ci ba, ba su fita daga party din ba. Suna nan daram, ko an ba su kuɗi ko ba ba su kuɗi ba, inda suke kenan.
To maganar siyan ƙuri'a ma kenan bata taso ba.
Maganar siyan ƙuri'a akwai shi, amma ba zai fi kashi 20 ko 30 a cikin dari ba. Ka gane ba?
To yanzu a taƙaice.
Yawa kuma ina jin ka.
Eh, na ce to yanzu dai a taƙaice kenan kai kana da ƙwarin gwiwar cewa duk ɗan takarar da 'yan Najeriya suka zaɓa shi ne zai ci zaɓe.
In Allah ya yarda, tunda akwai wani abu na aka kira BVAS. To BVAS na yana recording komi, wanda ya zo wurin zaɓe za a recording ɗinka da hotonka da kominka.
Wato na'urar nan da ake sa hannu na dangwale kenan.
Aka sa hannu, sa kat naka, sa hannunka a wuri.
Na'am.
To daga baya ana so a bincika, za a gani cewa kai ne ka yi ko ba kai ba. Ba shi ne aka amfani da shi a Osun ba. To a daga baya a Osun an kai tribunal, tribunal ya gani cewa akwai kuri'a wanda aka yi, wanda aka ƙirga ya fi wanda aka jefa.
Wato ƙuri'un da aka tantance ba su kai ƙuri'un da aka jefa ba.
Bai kai ba.
Eh, to kuma duk an samu wannan nasarar ne sakamakon amfani da wannan mashin ɗin da aka yi BVAS.
Eh, shi ne.
Na'urar BVAS kenan.
Eh.
Na'am. To yanzu in muka taƙaice za mu ce amfani da na'ura zai taƙaita maganar maguɗin zaɓe.
Zai.
Yaya kake ganin maganar sata akwati ko kuma yar dangwale da ake yi wani lokaci ka ga mutane sun ta daddangwala ƙuri'a wa mutum ɗaya? A wannan karan kana ganin hakan zai faru?
Kai, da gani na abun zai ragu, zai ragu sosai. Saboda in ka yi wani abu yanzu, in an kai tribunal ko a je kotu kuma a kira mai suna wannan abun forensic.
Masu binciken ƙwaƙwaf.
Duka abubuwa ne zai buɗe mana cewa ga shi fa mutum ɗaya ne yana dangula guda kaza kaza kaza. To siyasa, dan siyasa ma ba sa duba wurin sata akwati ko ya dangula da yawa.
Ba za ma su sa kuɗinsu ba kenan.
Ba sa duba wurin kuma ba sa amfani da hanyar din kuma kamar da.
Farfesa Kamal Bello kenan, shugaban tsangayar nazarin halayyar ɗan Adam ta Jami'ar Karatu daga Gida, wato National Open University. To ƙarshen shirin Najeriya a yau kenan a wannan lokacin. Sai mun sake haɗuwa a wani sabon shirin da izinin Allah. Idan kuna neman mu da shawarwari ko wata buƙata ta musamman, sai ku kira mu a nambar mu ta WhatsApp kamar haka: 09138933390. Yanzu a madadin abokan aiki na Muhammad Awal Suleiman Da Jamilu Adamu, sai editan shirin Sani Ibrahim Paki da duk waɗanda kuka ji muryoyinsu a cikin shirin. Ni Bilkisu Ahmed nake cewa mu huta lafiya.